Bahaushe tashar da ke tsage gaskiya komai ɗacin ta. Masu kallo da sauraron mu, assalamu alaikum. Za ku kalli takaitattun labaran Matashiya TV tare da saurare. A yau muna Lahadi 27 ga watan Almuharram shekara ta 1448 bayan hijirar Manzo sallallahu alaihi wasallam daga garin Makka zuwa birnin Madina, wanda ya daidai da 12 ga watan Yuni shekarar 2026 miladiyya. Sunana Khadija Ahmad, fatan mun waye gari lafiya. Uwar gidan shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu, Sanata Oluremi Tinubu, ta tallafa wa mata sama da 800 a jihar Kogi tare da ƙaddamar da wasu ayyuka biyu a wata ziyarar yini guda da ta kai jihar a ranar Asabar. Ayyukan da ta ƙaddamar sun haɗa da sabon ginin hukumar kula da baitulmalin jihar Kogi da kuma cibiyar kula da lafiya matakin farko ta jihar, inda kuma ta ƙaddamar da rabon kayayyakin dogaro da kai da kuma tallafin kuɗi fara sana'o'i ga mata fiye da 800 a ƙarƙashin shirin sabunta fata na Renewal Hope Initiative. Gwamnan jihar Neja Malam Umaru Bago ya yi kira ga hukumar tattara kuɗaɗen shiga da raba su ta ƙasa da ta baiwa jihar kason kashi 13 cikin ɗari na kuɗaɗen rarraba albarkatun ƙasa, inda ta bayyana gagarumar gudunmawar da jihar ke bayarwa wajen samar da wutar lantarki a Najeriya da kuma ɗimbin albarkatun ƙasa da take da shi. Gwamna Bago ya yi kiran ne a lokacin da ya karɓi baƙuncin tawagar hukumar da ta kai masa ziyarar ban girma a gidan gwamnati da ke Minna. Ya bayyana cewa duk da cewar jihar ce ta samar da wato ke samar da kashi 60 cikin ɗari na wutar lantarki a wato da Najeriya ke samu ta hanyar madatsun ruwa da samar da wutar lantarki, kuma tana faɗaɗa wato kuma tana da faɗin ƙasa da ɗimbin ma'adanai, inda ya ce jihar ba ta samun isasshen tallafin da ya dace a tsarin raba kuɗaɗen shiga na ƙasar. Gwamnan jihar Katsina Malam Umar Dikko Radda ya sake jaddada ƙudurin gwamnatinsa na gudanar da ayyukan ci gaban jihar bisa dogaro da ingantattun bayanai. Hakan na ƙunshe ne a cikin wata sanarwa da babban sakataren yaɗa labaran gwamnan Ibrahim Muhammad ya fitar a jiya Asabar domin bikin tunawa da ranar yawan jama'a ta duniya shekarar 2026. Ya ce samun ingantattun bayanai kan yawan jama'a zai jagoranci tsare-tsare da inganta harkokin kiwon lafiya, ilimi, ayyukan yi da sauran muhimman ayyuka a faɗin jihar. Cibiyar samar da zaman lafiya da magance rikice-rikice ta ƙasa ta yaba wa shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu da kuma shugabannin tsaron Najeriya bisa nasarar ceto ɗalibai, malamai da sauran mutanen da aka yi garkuwa da su a wasu makarantu a ƙaramar hukumar Oriire da ke jihar Oyo. A cikin wata sanarwa da babban daraktan cibiyar Dr. Joseph Ogochu ya fitar a ranar Asabar, cibiyar ta bayyana cewa kuɓutar da mutanen ya nuna irin jajircewar gwamnatin tarayya wajen ƙarfafa tsarin tsaron ƙasar nan. Rundunar 'yan sanda a jihar Abia ta bayyana cewa ta kama wani matashi mai suna Chidiebere Okorie mai shekaru 22 bisa zarginsa da aikata fashi da makami. A cikin wata sanarwa da mai magana da yawun rundunar DSP Maureen Chioma Chinaka ta fitar a ranar Asabar, a madadin kwamishinan 'yan sanda na jihar Ɗanladi Isa, ta bayyana cewa an kama wanda ake zargin ne bisa samun bayanan sirri a kansa. Duka-duka takaitattun labaran kenan. A madadin editan da ya tace su Abubakar Murtala Ibrahim, sai da na karanto Khadija Ahmad a madadin Mansur Umar nake cewa fatan za mu kasance cikin ƙoshin lafiya.